Tahi sai da muka samu wata 6, 7, chancellerie ta ambassade, ko hoton Tchiani ba a aza bisa ba, hoton tsohon shugaban ƙasa ake aiki da shi.
Oh, su suna jiran
A lokacin muka je muka yi gwagwarmaya, ai ma'aikatar gwamnati ce.
Kwarai.
To lokacin muka je muka shiga gwagwarmaya sama da wata ɗaya, biyu, har aka samu aka yi créer Fonds de solidarité. A bayan wata 6 ko déclaration de soutien ba a yi ba. Lokacin muka zo muka sabunta bureau na Haut Conseil. To irin mutanen da ya zamana masu goyon bayan lalata suka yi tsaye, su ba su yarda ba. Kuma saboda mun kau da kabilanci. Saboda ka san ƙungiyar mu ta Haut Conseil des Nigériens à l'extérieur, structure d'État ce, tana nan apolitique, tana nan laïque. To sai zan da aka yi watsi da ita, duk wani ɗan Nijar wanda zai samu wani unhwani, sai da in ka samu a ƙarƙashin kayi ma 'yan siyasa biyayya, kayi musu abin da suke so.
A can siyasa ta kutsa duk ta ɓata muku.
Siyasa ta riga ta rusa, ta diviser mutane, ta watsa wannan tahiyar ɗin. Sabila da haka, abin da nake so in gaya ma.
Na'am.
Ni koyo shi nake ce ma al'amari yana hannun gwamnati. Saboda yau tun da aka yi forum na diaspora 2012, idan ka gane mu nan, ba don wai muna jin daɗin wasu abubuwan da ke faruwa ba ne, saboda mun yi imani da Allah, ƙasanmu Nijar tamu ce. Na biyu kuma mai ƙasa tun farkon abin shi ya ce duk abin da za a yi a bar shi da Allah. Kenan ko kai Kirista ne, ko kai ɗan bori ne, ko kai musulmi ne, ka san Allah guda ɗaya ne. To saboda haka na biyu kuma mun san da can lokaci yayi wanda ake sauraron mu ana yi da mu.
Na'am.
Saboda an ce diaspora, diaspora nan da kake gani wani suna ne aka kama fiye a 2012. Sai aka bar abin wadda a hukuma ta 'yan Nijar mazauna waje, Haut Conseil des Nigériens à l'extérieur, ana cewa diaspora. Diaspora suna ne aka kawo ga forum
dan a samu sabon hanyar shiga.
5, saboda lokacin 'yan siyasa adda buƙata a yi double nationalité, kuma suka yi mana promesse in za a ba mu député biyar na waje. Mu namu bukatu na recommandation da aka yi na forum na ce ka taba ganin ƙungiyar da za ta zauna shekara 17 ba ta da assemblée générale?
Ba bureau.
Kuma a ƙarƙashin ministère des Affaires étrangères take, cibiyar ta nan, muna nan da secrétaire permanent, shugabanta kuma ya zauna shekara 12.
Yanzu a taƙaice
Yanzu a taƙaice abin da
ita wannan ƙungiyar, tun daga da kuke faɗi, tana da ƙarfi sosai, ga ta da shaidar ta ta amincewa da gwamnati, tana da arrêté, tana da komi. Kenan yanzu yau gwamnati na wannan majalisar ceton ƙasa tana iya dogara akan ku don shawo kan matsalolin da ake fama da su na 'yan Nijar a waje, hasali ma waɗanda suke munafikai.
Ni kan kaina kwanan baya da ministre affaires étrangères ta Kamaru, na taɓa gaya masa, kuma na gaya ma 'yan siyasa da yawa, daga 2012 Bazoum na ministre 'yan affaires étrangères, har ya kawo aka zo aka yi coup d'État nan, shi ministre wanga délégué wanda ya tsaya aka yi juyin mulki. Ba wanda ba mu yi ma koken gaya ma ba, duk wanda zai yi wani abu a ministère 'yan affaires étrangères, idan baka komo bisa wannan recommandation na forum na diaspora 2012 ba, tunda ba cewa ta bace, cewa ce ƙasa 37 da muka haɗu aka zo aka yi wannan forum, menene matsalar ku, me kuke so? Muka rubuta matsalolin mu, recommandation, tare da ita wannan baiwa Allah da duk saura ta zo délégué in Benin, mu mun zo daga Kamaru, aka rubuta aka ce ga abin da ƙungiya take so, ga abin da ya kamata a yi a samu mahita. Suka ce sun amince. Aka kawo kwamiti, directeur général na wannan lokaci chargé des affaires juridiques na ministère, Amadu Ceko, ya tafi retraite, ya zama ambassadeur a Danemark. Suka ce tabbas ga hanya mahita, amma 'yan siyasa ba ta gyara su, ba su sosai.
Yanzu ba zancen siyasa.
Yanzu abin da nake so, mu abin da muke so ga gwamnati, a yi kwamiti wanda za a koma bisa ga waɗannan recommandation saboda a shawo kan jama'a, saboda muna sensibiliser mu jama'a cikin wahala, saboda gidan jiya noman goje, waɗannan système ɗin da an ka yi, kasan kamin a yi déverrouiller yana da wuya. To saboda ga gaskiya ce ana ganin ta, sai a ƙi a kama hanyar ƙarya. Yanzu kai kake magana, na jin bawa Allah mannan na maganar Najeriya. Najeriya ai arewa kashi uku take.
Na'am.
Arewa maso gabashi, arewa maso tsakiya da arewa ta yamma. Mu a wurinmu babu wani ɗan arewa ko ɗan kudu, ɗan arewa maso gabaci ko na tsakiya da ka taɓa jin ya shiga cikin wannan hayaniya ta cin mutuncin Nijar ko cin mutuncin shugabanninmu. Sai 'yan arewa maso yammaci, makwabtanmu, ƴan uwanmu waɗanda muke da zuri'a ɗaya, jini guda. Saboda in ka diba shi wanda mai ƙasa ya kama bakin shi ya faɗa, Nuhu Ribadu.
Ribado ina ce Ribado? Ribado ba ta yi kilomita 30 rabonta da Kamaru ba. Adamawa ce, yana can kware bakin ruwa. Watakila dangin shi kashi 80 cikin 100 ma suna Kamaru.
Duk 'yan Kamaru ne.
Eh, to yanzu shi Maitama Yusuf Tuggar, shi dan Bauchi ne maso tsakiya. Ka taba jin Kanawa sun shiga suna zagin Nijar koko suna cewa ƙarya ne abin da Tchiani yake? Saboda su sun san ma'anan Nijar, sun san menene ƙasashen waje kasuwancin suke yi. Amma 'yan Kebbi, 'yan Sokoto, Zamfara, Katsina, Jigawa kaɗan. Ai kaga da Jigawa da Yobe da Maiduguri, ai kaga ana zamana lahiya wajen nan. 'Yan Nijar ba su da matsala kawan macin namu na Doso da Tawa, daga Konni abin da ya kawo nan bakin iyakan mu da Gaya.
Can na
To wani irin mutane ne a nan? Saboda su mu mun imani da Allah, ko Najeriya kake, hanya ta ce na shiga 30 da mota nake tahiya Kamaru, ba ta jirgin sama ba. Idan ka ga an wulaƙanta ɗan Nijar a cikin Najeriya, ɗan arewa maso yammaci ne. Kudu da mu da su duk ɗaya.
Kenan su Turawa dama bisa duk alamu sun yi binciken wannan, sun gano, dan shi sun ka aza sansani wajajen nan.
Ka taba jin wani mutumin Maiduguri ko ɗan Adamawa ko ɗan Gombe ko ɗan Yobe ko ɗan Taraba yana zagin Nijar ko cikin réseaux sociaux suna maganan mu? Kai la'akari su wane ne suke yin mutane cin mutunci, sai ka san Najeriya wa da wa. Ni yanzu haka.
To amma ai bisa ga bayanan da akwai tsakanin al'ummomin, al'ummar Nijar da Najeriya babu matsala, sai dai tsakanin hukumomi. Ita ma rashin fahimta, saboda waɗansu ba su son a faɗa musu gaskiya al'amarin da ke faruwa.
To ai hukumomin da ke kawo matsala ɗin, ainihin su ba 'yan arewa maso yammaci ba ne. Kawai jiwa ce ake cewa in ta huce kan ubana ta faɗa akan uban kowa. Saboda ai akwai kishin ƙasa, akwai kishin gida, akwai shi kishin ƙabila. To akwai wannan a Najeriya. Najeriya ba kawan mu ba ne Nijar da ya zan uwan mu ɗaya uban mu ɗaya. Mun auraci juna, mun yi komi. In kai lisai Najeriya, ƙabilu na kudu da na arewa ai ba su aure tsakaninsu. Mu kuma nan kowa an cuɗe, muna da kishin ƙasa, muna da son juna, ba tahiyar mu ɗaya ba. Yanzu kai Malam Bizo, in ka tafi yau, duk abin da ɗan arewa zai gaya ma, idan ka je kudu, ka je wajen Akwa Ibom, wajen Onitsha, ka je Oyo, da kai da shi ɗaya, inda za ka kwana kara, inda ya kai kayan kasuwancin shi nan ne. In abu ya faru, ba su san ɗan Nijar, ba su san ɗan Najeriya ba. Sai yanzu ne da Allah Ubangiji ya sa aka yi ruwa, su kan kansu 'yan kudu Ibo waɗannan suna gaya ma mutanen mu, ku zan ɗaukar takardun ku na Nijar, consulat da carte in membre na Haut Conseil, in wani abu ya faru mu za mu ba ku kariya, ku zan nuna muna ku baƙi ne ba 'yan Najeriya ba. Mu da musulmi musulmi ne haka. Kuma har gobe yanzu ni in nan ba abin da ɗan arewacin Najeriya zai gaya min kudu, saboda ɗan kudu bai san bambanci na da shi.
Na'am, na'am. Hajiya Maryama, a inda aka kwana yanzu shine cikin bayanan da shugaban ƙasa ya yi, sai muka fara ganin bayan har ya riga ya tuntun, ya riga ya faɗi cewa ga abin da za a yi, ga abin da aka shirya, ga abin da aka kulla na makirci. Sai muka ga kuma cikin ma ana cewa wai ƙarya shi ka yi kaza kaza, kuma ana ta bayyana gaskiya daga ɓoye. Shine jawabin da shugaban ƙasar Cote d'Ivoire ya yi a ranar shekaran jiya, ko jiya ne ma? Shekaran jiya. Sai ga shi ma ya hito ya ce a sozawan Faransa za su tafi su bar Cote d'Ivoire. Alhali Tchiani ya faɗi magana da wajen kwana kusan mako ɗaya. Sun ce ƙarya ya kai, kuma sun dawo kuma sun ce a mu mun shirya da Faranshi. Mun yi shawara, mun shirya, mun yarda yanzu za su tahi, kuma akwai wata barikin soja da za su maido muna. Wannan magana kuma duk shugaban ƙasa Tchiani ya faɗe da mako ɗaya.
Haka.
To wai wannan tumka da walwala shine ba mu gane ba. Ku da a ƙasashen waje yalla ko kuna iya fassara mana ya ne al'amari yake.
Salamu alaikum rahmatullahi barakatuh, Malam Bizo. To, ni dai a zamana ta 'yar diaspora. Dan ni gaskiya na yi wayo sosai a diaspora. Na daɗe da fita gida.
Na'am.
Kuma ni na hita gida, ina ganin tun da na hita ina cikin irin ƙarin ilimi a kowane lokaci. Duk inda na zamna ina hulɗa da manyan mutane na ƙasa da kuma manyan mutane na gari.
Na'am.
To, ni dai a sanin da nike da na Cote d'Ivoire da Benin da Najeriya, kamar maganar da suke cewa za su kori Turawa, su ma ƙarya ce. Ƙarya ce.
Wata dubara ce.
Wata saddabaru ce daban.
Na'am.
Malam Bizo. Saddabaru ce.
Dama Tchiani ya ce dodon bango na aka sa muna.
Ƙwarai ko. Saboda ni abin da nake so, tahiyan nan, don saboda Ana cikin gwagwarmaya ne, ba wai an ƙare ba ne ba. Mutane, ina son harkar nan, maganan nan da shugaban ƙasanmu mai daraja mai girma Général Abdourahamane Tchiani da ya faɗi. Malam Bizo, ku dinga aiki da 'yan diaspora.
Insha Allah.
Da ɗan gari aka sanin gari, kuma da ɗan gari akan cin gari, da ɗan gari akan cin gari.
Ai shi ya sa muka kira ku a wannan dandalin don mu ji ta bakin ku.
Kuna ƙasashen waje. Duk abin da za mu haɗi nan ba za mu haɗi komi ba. Kun gane?
Na'am.
Ba a haɗin komi a nan. Na'am. Za a haɗi dai abin da za a haɗi. Amma dai kamar irin tahiya ta tsaro, da tahiya da wannan mutanen Turawan nan, da tahiya kuma ta tsakaninmu da maƙwabtanmu da suke neman mamayanmu, dole sai an yi aiki da 'yan Nijar da ke zama ƙasar waje, masu ƙamnar ƙasar Nijar, masu ƙamnar Général Tchiani.
Na'am.
Su ne za su yi maganin abin.
Insha Allah.
Don saboda wai abin ga a mai da mutanen da za su yi amfani gehe a ce a ci nasara abin da yake hannunsu ko abin da suka sani bai yiwuwa. Ba shi yiwuwa.
Dole sai an tattaro.
Sai an gama da su. Sai an gama da su. Kun gane? Don saboda yanzu kana cikin gari, kai ka san gidan maye, kai ka san gidan boka, kai ka san gidan malami. Duk baƙon da ya zo, ko kuma in an zo da labarin cewa nan garin Malam Bizo an ce akwai babban malami, kana sani shi ko baka sani shi? A matsayinka na cikin garin.
Na ɗan gari ba?
Za ka san shi ko?
Nan take za ka ce wane ne.
Wane ne.
Na'am.
In ma an je ba shi ba ne ba, shi ko zai ce wane ne. Mu biyu ne ko mu uku ne.
Haka.
To, Général Abdourahamane Tchiani yana da jari na yaƙa mutanen nan. Su ne 'yan diaspora. Al'ummar shi masu ƙamnar shi.
Na'am.
Su a jarin shi.
Insha Allah.
Yana da makamai wanda zai yaƙi waɗannan mutane, tunda yana da al'ummar da suke ƙamnar shi kuma masu kishin ƙasarsu. Wannan su a makaman Général Abdourahamane Tchiani. In ya haɗa tahiya da waɗannan mutane, da Najeriya, da Benin kin, da Ghana kin, da Côte d'Ivoire, duk za ya yi maganin su.
Senegal.
To, har Senegal. Senegal muna da Adarawa suna nan.
Ƙwarai.
Masu ƙamnar shi, masu kuma goyon baya. Muna da su. To, dole sai an haɗa a nemi mutane wanda suke cikin système, masu réseau, a yi aiki da su.
Insha Allah.
Yau.
Allah ya sa sun ji wannan shawara. Madam Fatuma, cikin wannan tahiya, daga cikin irin makircin da aka kulla ma Niger, saboda an ga dai tsari wanda mutanen Niger suka hito da shi, shugabannin Niger tare da haɗin gwiwar na Mali da na Burkina, AES. Kawai an ga nasara bisa nasara. A ɓangaren tsaro kullum ce nasara ake samu, muna ta da ragargazar 'yan ta'adda, inda ma duk sun gudu daga cikin wanga yanki na ƙasashenmu, sun koma can wajen Najeriya ko wajen Benin da zama. To amma su can gurin su na su kifar da ɗaya daga cikin wannan gwamnatin bai samu ya cika ba akan lokaci, sai suka yi taro CEDEAO suka ce sun ƙara wata 6. Ya kuka ɗau wannan magana kuma? Shi Abdourahamane Tchiani ya ce wannan bata shahe su ba, sun riga sun hita da CEDEAO tuntuni, ba su ba wannan zance.
Mu CEDEAO an gina mata rami tuni. Tunda aka huto aka créer confédération, ai CEDEAO zancenta kuma ya ƙare. A je a duba a ga gidan nata an shahe shi, babu zancen CEDEAO. Sun riga sun fita kuma sun
Ai, amma kuma wani zagon ƙasa ne aka bullo da shi, ya za ku yi da shi, shi kuma ko a shawo kan shi?
To, Alhaji Bizo, mutanen da shugaba ne gare su mai rubuta musu takarda su zo su zauna su karanta. Shi ma an rubuto musu ne sun zo su karanta. An ƙara wata ɗaya, duk dubara a kife mulkin Niger na Abdourahamane Tchiani da na Ibrahim Traoré da na Assimi Goïta.
Assimi Goïta.
Dan in ba kifar da su aka yi ba, tahiyar ba za ta yi ba, ba su samu su yi rinjaye. Dan hanyar da suka so su fito ta kanta, kamar irin ta Libya, ba su same ta ba. A ce 'yan ƙasa suna wahala, Abdourahamane Tchiani ko Goïta ko Ibrahim Traoré yana kashin mutanensu, bari a kawo musu agaji.
Sai aka ga ga mu nan mun cika wurare a biranen Nijar gaba ɗaya na Ouaga da na Bamako, an huto ana mun yarda mun amince. Mu yanzu ai Alhaji Bizo mun huce zancen. Ni da a cikin déclaration ina ban taɓa cewa wai transition. Na ce transition ta mi? Na ce Général Abdourahamane Tiani ai ɗan Nijar ne. Ya zo ya cece mu, dan me za a ce transition? Transition kamar zai transiter ne ya ba wani, dan me? Ya ja mu ya kai mu har inda muke so mu kai kin nan sana'a ne. Zancen transition babu. Muna da shugaban ƙasa mai kula da mu, shikenan, a zauna a bar mana zancen transition.
Sam.
Sam, ban ma so wani a ƙayyade muna lokaci ya kamata aka. Na ce demokaradiyya wacce? Demokaradiyya da ta ba mu wahala ita ce démocratie. A yanzu na ce yanzu muke cikin demokaradiyya, tunda a yanzu ake kula da ɗan ƙasa da rayuwan shi, lafiyan shi, ake kula kuma da kula da tsaro. Don saboda an san ƙasar da bata da kwanciyar hankali bata da zaman lahiya. Ko kana da abinci, in ba kwanciyar hankali, me zai umfana? 'Yan uwanmu da na Tilaberi yawanci da muke gani sai sun ƙauro, ko na Diffa sun ƙauro sun zo. Rayuwa ce, ka bar duk arzikinka ka ƙaurace ka zo, bakka nan kana rayuwa. Kenan su waɗannan masu ce sun ƙara, a'a, umarni ne na shugabansu Macron da ya ba su su zo su sa, don saboda zuwa tunanin nan zuwa kaɗan a kifar da gwamnatocin wannan guda uku. Kuma ta Allah ba tasu ba, insha Allahu. Kamar yadda Muna tsaye tsayin daka.
Kuna nan tsaye kenan?
Yanzu ma aka fara wasa farin girki. Don saboda mi? Yanzu mun san ta inda za mu fito musu, kuma dama mun san ta inda za mu fito musu. Allah muka kama tun farko. Na yi wani débat ina na farko, na ce su tabbatar da cewa insha Allahu Allah shi zai samu rinjaye. Allah ya nuna mana yana tare da Général Abdourahamane Tiani. Ya yi haƙuri kawai da wani matsaloli da za a samu, dan annabi ma ya je yaƙi kuma ya faɗi a yaƙi, kuma fiyayyen halitta ne. Wannan duka ana haƙuri.
Bai hana ya ci nasara ba.
Bai hana ya ci nasara ba a ƙarshe. Kenan hakan in Allah ya yarda ma yana nuna ma alamomin da wannan tafiyan mai kyau ce kuma yana son ta. Zan mu tsaya mu yi ta addu'a, duk hanyoyin da zan mu bi na Allah ya ƙara yarda mana, sai mu bi hanyoyin nan don mu yi rinjaye bisa kan kafiri. Shi dai da wuya a ce ya kalli gabas. Mu kuma a nan in an shurari kiran sallah a Nijar, kai mun yi nisa a tsakankaninmu, ba a rasa a ce an samu matsala, amma ban ma shiga harkar wani. In kuka ga zage-zage, sai dai wani ya zage mu a fito da martani. Yanzu Général Abdourahamane Tiani yana da masoya, sun fito suna zage-zagen su, sai dai yawo tana yi irin nata, suna wane ne. Mutanen mu, 'yan ƙasar mu, duk abin da ka zo da shi, wallahi akwai daidai kai. A yanzu muna da irin in zagi ka iya, wallahi akwai ubansu a nan, sai su amsa ma su maida ma martani da mu kanmu ban mu iya ma shuraren sauran. Kenan in kana son rufin asirin ka ma, ka yi nisa da wannan mulkin, dan saboda 'yan ƙasa kaɗan za a samu wanda ba sa so, su kuma an rahe musu kan famfo. Wanda an ka rahe ma kan famfo, a bar shi ya kuka. Yawwa, sai dai yawo kuma bai yiwuwa ne a ce a koma. Kuma ko sun ƙara délai, gurin da suke so su cimma, wallahi mu musu nisa. Haba, Allah mu ma yana son mu. A yi shekara da shekaru na mulkin mallaka, a yi kashe-kashe, suna ji suna gani ake kashe mutanenmu da gangan, da saninsu, da sa hannunsu. Haba, muna ta roƙon Allah kowane lokaci, Allah ka kawo mana agaji, ka kawo mana shugaba mai jin tausayin mu wanda zai taimake mu. To Allah ya kawo shi, kuma ba su har guda uku ma.